Kuɗin da zai sai abincin bai da shi. Magana ta farko kenan, su nema masa hanyoyin samun kuɗi. Duk ƙasashen da suke ta surutun mai da tsada a can, kayan abinci da tsada a can, komai da tsada a can, akwai samun kuɗin, akwai hanyoyin samun kuɗin ta sauƙi kuma da yawa. Banda nan Najeriya. Nan Najeriya dai kaɗai za a matse ka, sannan a matse ma hanyar samun kuɗi. Za a ɗora ma tax, sannan a danne hanyar samun kuɗinka. So saɓanin na ƙasashen can. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, idan dai da gaske suke so suke talaka ya ji daɗi, to ina fatan in sun yi abu biyu zai taimaki talakan Najeriya ƙwarai, musamman wajen cikinsa. Na ɗaya, dala dai a dawo da ita, a sa mata subsidy. Idan ta yi ƙasan, so duk in an je inda za a siyo shinkafar, ai da dala za a siyo ba da naira ba. In alkamar za a siyo a Rasha ko ina ko, ai da dala za a siyo ba da naira ba. Sannan na biyu shine kayan abincin a buɗe boda ta lokaci mai tsayi. Sannan kuma a ce duk kayan abinci, ba wai a ce shinkafa ba. Mu ba mu da matsala sai shinkafa? Ba shi ba ne ba. Ba shi ba ne ba. Ba wai wayo ne.